Baba Suda, Sarkin Labari.
Tambayar ta aka yi tsakanin saurayi mai doguwar ƙira'a da kuma mai babbar mota ta zaɓi guda ɗaya, amma maimakon ta ba da amsa kai tsaye sai ta ja gauran numfashi ta jinjina.
To.
To wata dai ba wani gauran numfashin ta tafi kai tsaye ɗoɗar.
Mai kuɗi mana, a ga inda za ka huta?
Wani dai ya ce a'a, dan da a ce sai mai kuɗi ake ba auren da yanzu ba shi da mata.
Saboda kawai yanayin yadda na je neman auren a inda kuɗi aka duba ba za mu ba.
To a wajen wani kuma wai ba wani nan dan shi yanzu ma haka yana ruwa tsindim.
Ba da shi na yi musu magana haka shi ya haƙuri da abin da Allah ya hore mun, amma su sun nuna dole sai an kawo musu wannan abu.
To ya samu goyon baya wai ana tare duk maja ce, dan da ana saurin bai wa talaka aure da yanzu matansa huɗu.
A da na ki duba yanzu gaskiya na kai ga mata huɗu, gaskiya da na kai da mata huɗu yanzu. Da tunan ma na haye na kai huɗu na ciki.
A hannu guda kuma, a yayin da haihuwa ta cimma wani angon ƙarni kuɗinsa a banki babu kash ba network. To me jego fa babu ƙauri bare naman gashi sai kunun kanwa kawai ake ta banka mata.
Amma yanzu maganar naman gashi bata ci ba, ta sha kunun kanwa dai jiya kwana 5. Wallahi sai a jiya ma ta sha. Yanzu ma ba a tamfar suna ba takalmi ba abin da aka so mai jego mu alaji.
Shi kuwa wani da aka yi zargin ya shiga wani gida a ƙauyen Bugau zai sata, ƙarshe ya bige da cin tuwon dawa miyar kuka a kicin.
Higar da ne ko na tadda abinci a kicin kawai na ɗauka na dawo gindin darbejiya na zauna na ci, na ɗebo ruwa na sha, na sa takalmi na zan tafi, shi ne mai gidan ya zo.
Tabɗijan, ku dai kawai, ku biyo mu zuwa can cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga al'umma da su kaucewa karɓar kuɗi a hannun 'yan siyasa a lokacin zaɓe domin kaucewa zaɓar shugabanni marasa inganci. Sarkin ya bayyana hakan ne lokacin da yake karɓar bakuncin uwar gidan ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Hajiya Titi Atiku Abubakar yayin da ta ziyarce shi a fadarsa. Da take jawabi, Hajiya Titi Abubakar ta ce matuƙar mai gidanta ya zama shugaban ƙasa za ta tashi tsaye wajen taimakawa mata. Hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta umarci a rufe jami'o'i a dukkan sassan ƙasar nan domin baiwa ɗalibai damar ba da gudunmawarsu a babban zaɓen shekarar 2023 da muke ciki. Rahoton Punch ya nuna cewa a wata wasiƙa da aka aike wa shugabannin jami'o'i VC, daraktocin cibiyoyin jami'o'i, ta bayyana cewa wannan umarnin ya fito ne daga ministan ilimi Adamu Adamu. Zauren haɗin kan jam'iyyun ƙasar nan reshen jihar Kano IPAC sun ce akwai yiwuwar ƙauracewa zaɓen bana idan aka ci gaba da yin fada a lokacin da wasu jam'iyyu ke gabatar da yaƙin neman zaɓe. Muƙaddashin zauren kuma shugaban jam'iyyun Honorable Isa Nuhu Isa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai a Alhamis ɗin nan. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Yusuf Ahmad Suleiman da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin yanda wasu mazan da mata suke ci gaba da alaƙa da tsofaffin samarinsu ko ‘yan matansu bayan aure wai da sunan zumunci suke.
Sakon farko ya ce, Assalam, a gaskiya ni dai ba zan iya wannan kwabar ba, idan ma na gane kina tare da tsohon saurayinki wallahi zan iya baki janka. Sako daga Sunna Boy Jirgwai. Shi kuwa wannan saƙon caye, subhanallahi, wannan ai cin amanar addini ne. Sako daga Rabi'u mai Nana Khadija Garko. Salam Baba Suda, wata sabuwa kenan, ani da zarar ta yi aure to shikenan na fece. Sako daga Jabir AS Fulani. Shi kuwa saƙon Abba mai kura Dr. Love Yar Gaya cayayi, wallahi Baba Suda ba za ta yiwu ba.
Ni da ita sai fatan alkhairi, amma ba zan iya ba. Wannan kuwa caye, Baba Suda, gaskiya ni dai ba zan iya ba, ba zan bar matata ta yi wannan zumuncin ba, cewar saƙon UTM Rano Tsohon Gari Ƙofar Fada. Salam Baba Suda, ni dai gaskiya ba zan aure na riƙa kula tsohon saurayina ba, mijina ma ba zai ji daɗi ba. Sako daga Zainab Umar PK. Shi kuwa saƙon Amatullah Gayawa caye, salam Baba Suda, ni na yi soyayya da wani amma ni mijina ba zai yadda ba kuma ba zan iya ba. Baba Suda, wallahi ba zan iya ba, idan har na aure to na rabu da shi saboda zargi da in ji saƙon Sa'adatu Sagir Madobi. Aini idan ta yi aure na rabu da ita, sako daga Jabir Haruna Fanshekara. Ai kuwa dai bai kamata ba, inda shawara ce to ta nema daga yan uwanta ko kuma mijinta, sako daga Injiniya Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin yadda ake tafka muhawara ne da kuma turka-turka idan aka tashi zaɓar mijin da za a aura, musamman ma idan ta kasance tsakanin mai kuɗi ne attajiri da malan talaka. Kuma ko da kuwa shi talakan mai riƙo da addini ne mai doguwar ƙira'a sai ka ce ɗan ba'ura. Shi kuma attajirin mai uwar kuɗi da babbar mota ne, amma kuma ɓangaren riƙo da addinin da doguwar ƙira'ar sai a hankali. Musamman ma idan ta kasance budurwa ce guda ɗaya mai kalolin samarin iri daban-daban aka ce ta zaɓa a cikinsu. Attajiri sananne matashi ya ƙura wanka cikin ɗanyar shadda. Takalmansa ma da agogonsa da hula duk tumac ne kalar yanayin fentin babban motarsa. Ga shi gemunsa na gayu ya yi gyaran saje, turaren samawa ya wuce sunansa. Shi kuma mai doguwar ƙira'ar kamilin mutum mai dattaku ya yi nasa wankan gwargwadon ikonsa. Wataƙila ma kofilin ya sa ko yadin nan 20 kamaraya. Hular ta sama ta sol ɗin takalmi samfurin gobe akwai mandiri ya riƙe carbi har da dogon gemunsa na sunna sosai.
Shin a cikin fuskokin nan guda biyu wa zaki kawo musu, mai kuɗi ko kuma mai addini?
Mai addini da rufin asiri.
Ban gane mai addini na rufin asiri ba.
Mai addini da ilimi, tunda kuɗi ai ba kuma yake siya ba. Mai addini da mutunci da rufin asiri shine.
Mu fa a ƙasar Hausa idan aka ce rufin asiri kuɗi ake kallo a zahiri. Anya biki karkata san haka ma?
To ai kuɗi daban, rufin asiri daban. Bambancin su shine shi mai kuɗi yana da kuɗi sosai, amma kuma mai rufin asiri zaka ga shi baya tsaurarawa, komai nashi a taƙaice yake. Haka ma wasu ma masu kuɗin masu rufin asiri ana ce musu talaka. To ai suna da zuciya. Zuciya ake so ba wani wannan ba. Kuma shi ma kuɗin ka san wane irin kuɗi ne zaka je ka kai kanka ka zo kuma kana da na sani. Ni dai a nawa ra'ayin gaskiya babu wani mai kuɗi, mai rufin asiri da addini.
To wata dai kafin ta amsa tambayar bayan gauran numfashi sai da mata jinjina.
To, ai a shi lamarin aure ba a magana wani mai kuɗi ko mai wannan, kawai dai ki duba ki ga waye dan mutunci da ya san mutunci, kike son shi kuma yake son ki, kin yarda da wannan son kuma kin yarda da tarbiyyar shi, kin yarda cewa in ya aure ki zai riƙe ki da daraja, zai taimaki rayuwarki, zai daraja miki iyaye. Sannan mai rufin asirin da in kin je sutura dai da dan abincin da zaki ci kin fi ƙarfin sa a gida, ai shine mijin aure.
Ni ina ganin cewa duk wanda zai iya maka wannan tallafin fa kuɗi ne yake jawowa a yi.
A'a, kuɗi ba su suke janyo mutunci ba. Da wani akwai talakan da zaka ga bashi da ko sisi amma kuma yana da mutunci, kuma yana da zuciyar da ko yaya in ya fita ya samo zai miki abin da kike so. Ma'ana ba wai zai miki abu na ƙarya da dole matar wance ta sa abu ke ma sai kin sa ba, amma daidai rufin asiri zai miki abin da idan kika shiga cikin yan uwa ko dangi ko wani waje ba za a raina ki ba ke ma.
To ita kuwa wata ba wani gauran numfashi ta tafi kai tsaye ɗoɗar.
Mai kuɗi mana.
Me yasa?
A ga inda za ka huta?
Ban gane zaki huta ba, shi a gidan mai rufin asirin ba za ku huta ba?
Za a huta amma mai kuɗi jin daɗi. Amma wajen talaka kwa wahala za a sha.
To, anya ‘yan mata kuwa babu kuskure a zancen naki? Wata dai ta ce da jakada Adam Abubakar inda layin waya akwai ɗan gyara amma ya danganta.
Eh, ya danganta, ba wanda yake son talauci saboda annabi ma ya ce.
Amma kuma kar ki je kuɗi ya jaki ki je ki auren kuɗin da zai zame miki matsala, saboda masu kuɗin ga su nan da yawa wanda suka yi auren kuɗin kuma ba kwanciya hankali.
Ke dai yanzu aka ce kawai ki kawo, wa kike so ki kawo ce?
Gaskiya zan kawo mai rufin asiri, mai mutunci da zai daraja ni ya daraja min iyaye.
To shi ma dai wani magidanci ya ce da gaskiyarta, dan da a ce sai mai kuɗi ake ba auren da yanzu ba shi da mata.
A inda kuɗi aka duba ai ba za mu ba.
Me yasa?
Saboda kawai yanayin yadda na je neman auren asali, ni ya ban je da ƙarya ko da wani abun da sauransu.
To ba kai musu shiga mai kyau ba ne da zaka je dan faka-faka kai musu?
A'a, ina shiga daidai yayin da nake. Ni ba na wata ƙarya ko wani harkar neman aure ban yi ƙarya ba gaskiya. Dan da na ƙarya gaskiya ba za mu ba.
To a wajen wani kuwa shi yana ganin ba wani nan, domin shi yanzu haka ma yana ruwa tsindin.
Ina da wadda zan aura, amma abin gaskiya lamarin kuɗin ya ƙi zuwa.
Ka je an hana ka ne?
A'a, na je ba hana na aka yi ba, tabbas yarinya tana so na, a yanzu ma in kana son hoton ta zan iya fito ma da ita, tana so na ina son, amma kuma lamarin kuɗin shine kawai matsala, kuɗin sun ƙi samuwa.
To su sun sai kana da kuɗi ne?
Eh to sun ce sai kana da kuɗi, wallahi sai kana da kuɗi, in ba su bani yarsu ba.
Ka je kuma kun yi magana gemu da gemu kuma ka tura manya?
A mun an tura ma sun an buƙaci na auren, suka ce wai tukunna sai sun shirya, wai sai iyayen yarinyar sun shirya, daga baya in ya so sai a neme mu. Amma ni a gaskiya fi sabilillah in dan ta ni za a binna da abun yi dan daidai gwargwado wanda za dai Allah ya rufa mana asiri dai akwai shi.
To wani ma dai ya ce wai ana tare duk maja ce, dan da ana saurin baiwa talaka auren da yanzu matansa huɗu.
A da addini ake duba yanzu gaskiya na kai ga mata huɗu, gaskiya da na kai da mata huɗu yanzu.
Ka jarraba ƙarin ne ba su baka ba saboda ba su ganka da abubuwan ba koya?
Saboda yanayin rayuwa ba sun ga cewa ni talaka ne, shi yasa ka ji dalilin da yasa. Amma da ce addini ne da tunanin ma na haye na kai huɗu na ciki. Wannan abun duniya dai shi ake dubawa, shi ake nema. In kana da shi yanzu za a baka yarinya ba wani bincike. Amma in dai ko addinin ko kai ne waye kala menene ake cewa, to ba su baka ba, sai dai kana da wannan kuɗin.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin ku turo na kun bari mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To masu sauraro, Baba Sudani ya buga tambaya a shafin nan namu na Facebook ya ce, menene abin da aka fi la'akari da shi wajen baiwa mutum aure a wannan zamani, riko da addininsa ko kuma dai kuɗinsa? Kuma idan aka ce da budurwa ta fito da ɗayan biyun a cikin samarinta, wanne za ta fito da shi? Wannan dai ita ce tambayar da wasu da yau masu sauraro, musamman matasa da dai abin su ya shafa kai tsaye. Za mu fara da ra'ayin Lakure Dan Batta, ina fatan na faɗi sunan daidai. Yake cewa gaskiya a wannan lokacin da mutane suka fi ganin darajar kuɗi fiye da komai, yanzu majority na mutane sun fi amfani da wanda ya riko da kuɗi. Shamsiya Yusuf ta ce tab, ban yadda ba, tarbiyyar gidansa ake dubawa, daga bisani kuma sai aikin da yake yi, sannan sai yana da hankali ko kuma akasin haka. Sa'idu Mane Yarga ya ce Baba Suda kenan, ai wallahi in dai iyaye za su zaba maka miji to wallahi kuɗin sa aka fi la'akari da shi, amma wallahi wasu 'yan matan idan aka ce su fito da miji suna fito da mai addini ne. Allah ya sa mu dace. Ismail Gambo Aliyu Kwankwaso ya ce gaskiya ya danganta da yanayin gidan da mutum yake neman auren. Wasu gidan suna nuna kuɗi ya fi addinin mutum wajen bashi aure, amma wasu suna duba addininsa ne wajen bashi aure. Fatan Allah ya haɗa mu da gida na gari. Murtala Muhammad Musarraf yake cewa in Baba Suda kenan, ai a da ne suke neman mai kuɗi, wallahi yanzu sun yi laushi, na rufin asiri suke nema. Fatan ma Allah ya ƙara datar da mu, amin. Yayin da Bashir Kamulu Muhammad yake cewa Baba Suda sarkin labari, a wani lokaci dai gaskiya an fi duba me kake da shi, amma ba duka aka zama ɗaya ba, sai dai mutum ya san wanda gida zai je. Da Yano Kabir ya ce mafi akasari yanzu ba a duba nasabar mutum da addininsa, kuɗinsa ake hange. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Za mu karkare da ra'ayin Abdullahi Zakariya Ruro yake cewa ai yanzu a halin da ake ciki idan mutum ya je neman aure mafi yawa a cikin iyaye sun fi duba kuɗinsa, domin wasu iyayen da kansu zaka ji suna cewa su ba za su siyar da akuya kuma ta dawo tana ce masa danga ba. Da fatan Allah ya kyauta. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyin masu sauraro da suka kada akan wannan maudu'i a shafinmu na Facebook mai adireshin da LFM Kano. Baba Suda, gare ka.
To madalla da aikin manaja. To nan kuma haihuwa ce ta cimma wani angon ƙarni kuɗinsa a banki gashi babu cash ba network. Don haka ita kuma mai jego te ta zama babu ƙauri kuma babu naman gashi sai kunun kanwa ake ta banka mata.
Amma yanzu maganar naman gashi bata ci ba, ta sha kunun kanwa dai jiya kwana 5.
Sai ajiye mata sha kunun kanwa.
Wallahi sai ajiye mata sha. Yanzu ma ba a tamfar suna, ba takalmi, ba abin da aka sai mai jego mu alaji. Za dai wani a sai mata abin hakika na abin da Allah ya sare.
To wannan yanayin ne kenan?
Wallahi shine alaji. To ai kasuwa wuni ake. Ni sai in je kasuwa ma an da ban samu naira 10 ba. Sai in zan baro kasuwa ma zan yi Allah annabi ma abin 500 ko 1000 in tura. In turin ma ya turu. Yanzu akwai wanda jiya sai zai cika min 2000. Wallahi shi ya turo kuma ta turu ba. Ban ganta ba har yanzu. Wallahi alaji a radda aka ma haurar Alhamis. Ina da gida daren Laraba kwana muka mai bacci ba. Sai da zan tafi na samu wani ƙarni na mai provision iban cash din 5,000 har ban biya shi ba. So nake sai an yi haihuwar lafiya an gama an yi sura zan ba shi 5,000 ɗinsa. Ni kuma dama ɗan wannan ki tara saboda na san da haihuwar tafi asibitin da kuma duk asibitin duk abin da naje wallahi ba sa karɓar transfer, ba sa karɓar POS. Na jiki na cash din asibitin Jakara wallahi da sun dinga amfani har Allah ya sa aka yi lafiya aka muka bar asibiti lafiya.
To da yake dai mun yi tozali da shi ne yana irga kash a gidan mai. Sai muka tambaya, wai ashe wani aka aiko siyan mai da kash ɗin shi kuma ya bi shi gidan man da katinsa na ATM. Ya ba shi lada ya ba shi kash ɗin su kuma masu man suka cire a ATM ɗin nasa.
Wallahi alaji ba kasuwa kawai, wallahi ba dan kasuwa ba ne ni, kawai dai matsala ta same ni, ina da mai jego zan je in siyo abin hakika. Shi na ga yaron zai tawo ne masa magiya ibani saboda ba ma wannan gidan suke zuwa ba, akwai wani gidan mai a can wanda ba sa karɓar su, ba sa karɓar transfer sai dai ka kai masa cash. To shi ne masa dan Allah annabi dan bashi wani abu dai muka zo da MTN suka cire min. Yanzu an sai na naira 32,000 yanzu ga su cash a jikina.
32,000.
32,000 kasu gashi zan tafi kasuwa kawai siyo abin hakika. Aka bashi man ni kuma daura shi babur, ni kuma yanzu zan tsaya tafiya ta kasuwa muga abin da Allah zai.
To Allah ya yi alheri angon ƙarni mijin mai jego amin, muna yi maka addu'a. Domin dai shi kuma wani ɗan bagwai Abdulsamad Usman mai tsidau zarginsa aka yi da yin tattaki har zuwa ƙauyen Bugau da ke ƙaramar hukumar Kura, ya kuma shiga wani gida zai sata. Ƙarshe ya zarce cikin kicin ya bige da zuba tuwon dawa miyar kuka ya ci ya ƙoshi ya sha ruwa abinsa. Ya kuma je zai mayar da kwanan kenan sai mai gidan ya fito ya gan shi. Haka ya faɗa bayan an kai shi kotun shari'ar musulunci ta Kura ya amsa laifin nasa.
Ka ga banci na rana ba, banci na safe ba a lokacin nan. Ga na dare ya kawo kai a lokacin. Ina jin yunwa kuma yunwa tana ƙoƙarin yi min illa. Na ga ba zan iya jurewa ba kawai Allah ya kai ni gidan. Gidan ma ban yi tunanin da abinci ba ko babu, kawai da higa ne. Higar da ne ko na tadda abinci a kicin kawai na ɗauka na dawo gindin darbejiya na zauna na ci. Bayan na ci na ɗebo ruwa na sha, na sa takalmi na zan tafi, shi ne mai gidan ya zo. Yake cewa waye wannan? Nake cewa ni ne. Me ya kawo ni? Nake cewa abinci na zo na ci. Yace ni na ajiye? Na ce a'a. Eh, ina da yunwa tabbas. Akwai Hassan mai kwaɗo, akwai Ubale, akwai Sale. Duk na je na tarar ba a yi abinci ba. Wani gidan ba sa na, wani gidan kuma ba yi ba. Shikenan dai na yasa mutane suka aka tara mutane suka zo. Ana zama a dake ni ne ce a kar a dake ni. Tunda ba wani babban laifi na zo ne ba, abinci na zo na ci. Amma duk da haka ya kai ga hukuma. Shi ne aka je aka samu mai unguwa, mai unguwa ya ce a ta wannan Kura.
To, ko dai da gaske ne abin da ya faɗa ɗin duba da cewa wajen ƙarfe 2n dare hakan ta faru aka gan shi ya shiga gidan ya ci tuwon ko kuma ma ba hakan ba ne. Amma dai ita kotun ta aike da shi gidan ajiya da gyaran hali zuwa ranar 17 ga watan da muke ciki a dawo. Mu kuma mun tafi wajen Aisha Ibrahim Abdul ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan zai yi duba ne kan wani abun amfani da ake amfani da shi a wurare daban-daban a cikin al'umma. Mai sauraro, muna magana ne akan tumba. Ko menene tumbar? Tambayar da muka yi wa wasu daga cikin mutane kenan, ga kuma abin da suke cewa.
Takalmi.
Takalmi wanne iri?
Sau ciki.
Ni tumba wanda na sani wanda ake rufe ɗaki da shi kafin a yi kwano, sai a gita ice haka a bi da kara a rufa, shi na sani tumba.
Tumba ita ce ayi pole ta wuta da ake mayarin ɗin wuta. Ita ce ayi tumba.
Tumba wani ice ne na katako, shi ake cewa tumba.
Gaskiya abin ya kwanta mu.
Kin san shi kenan?
Eh, amma gaskiya baran iya cewa ga abun ba, amma irin abin ne na mutan da. Kamar tubani ni dai a nawa tunanin.
Shi ne tumba.
Eh.
Malam Hassan Gumel wani matashin dattijo ne a nan Kano ya faɗa mana menene tumbar da ma amfanin da ake yi da ita.
Tumba ita ce ta azara wadda ake sawa idan za a yi rufi.
Na ƙasa, sai kuma a zo a shirya ƙanana a kai, sannan a ɗora ƙasa, shine tumba.
Kenan tumba kala-kala ce da manya da ƙanana.
Eh, akwai kuma ta katako wadda ita ma in za a yi rufi kafintoci suna sa ta kaman tokara ce a tsakiyar rufi idan za su. Akwai ta katako, akwai ta azara, ƙyami kenan.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To ga kuma dattijo ya shigo da kalmomin fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar kilishi don jin abin da take nufi. Mun yi taɓin alli da falaki Muhammad Gambo, gashi kuma da cikakken bayanin ma'anarta.
Abin da kilishi ke nufi sarauta ce ta bayan sarki, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan sarki musamman muna a ƙasar Kano. Kuma aikin kilishi a fada kula da shimfiɗa da kuma naɗe ta, ya shimfiɗa in sarki zai zauna, ya kuma naɗe ta in sarki zai tashi. Sannan kuma idan sarki yana zaune a sauran Ingila ko sauran giwa ko sauran baki, shi ke yi wa hakimai iso, wane ya zo, wane ya zo, ya faɗi sunansa ya faɗi ya gaisa sarki. Wannan shine aikin kilishi.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To an gaida Abubakar Dattijo Garba Sadauki, ka ci sabon suna. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.